Assalamu alaikum warahmatullah. Idan kai sabo ne wannan YouTube channel, ka danna mana subscription, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura sabbin videos, za a sanar da kai cikin gaggawa. Mun gode da irin subscription da kuke danna mana da kuma alamar ƙararrawa da kuke danna mana. Za mu ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shirye mu masu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani, wannan shine doji. To shi potential direction ɗin shi ko sama ko yayi ƙasa. Idan ka gan shi, kasuwa za ta iya yin ƙasa ko ta yi sama. To a yanda za ka gane sama za ta yi ko ƙasa za ta yi, to a down trend, idan ka gan shi ya fito a down trend a ƙasan candlestick, to kasuwa za ta yi sama ne kenan. Idan kuma ka gan shi a sama ne, up trend, to kasuwa za ta yi sauko ƙasa kenan.
Yauwa, shi doji, kamar yadda kuka ji mun yi magana, shi idan ya bayyana a uptrend, to kasuwa za ta sauko ƙasa. Idan kuma a down trend ne ka gan shi, to kasuwa za ta yi sama. Shi yasa aka ce potential direction, ga nan wani arrow ɗaya kalli sama, ɗaya kalli ƙasa. To yana determine ko kasuwa ta yi ƙasa ko ta yi sama. Amma inda ake ganewa, in a down trend ya fito za ta yi sama, in a uptrend ne ta fito kasuwa za ta yi ƙasa. Shine amfanin doji. In dai ka gani, to abin da yake. Yauwa, sai kuma morning star. Shi kuma morning star, idan ga potential direction ɗin shi, ga shi nan arrow ya kalli sama, to don haka kasuwa za ta yi sama. Shi down trend shine candlestick ya bayyana a ƙasan candlestick, kamar ya to daga sama sai kuma ya zo ya dire ya je support level ɗinsa. To idan ya tashi, zai tashi, nan ne ake kira da down trend. Kun ga yanzu ga shi nan jajaye jajaye, sai kuma ya sa wannan wani, ga nan za ku ga ɗan kansa na sama ɗan babba, na ƙasa kuma ƙarami, ma'ana shadow ɗinsa na sama babba, na ƙasa ƙarami. Ga nan mun kewaye shi. To shi ne ake kira da morning star. In dai kuka gan shi ya bayyana a down trend, to kasuwa za ta yi sama ne. Kamar yadda kuke gani, da ya bayyana sai kuma wani babban koren candlestick ya bayyana wanda shadow ɗinsa da na sama da na ƙasa iri ɗaya ne, sai kuma ya sa wani ɗan ƙaramin ja, kuma sai ya sa babba. To kun gani, gashi nan kasuwa ta fara yin sama. To shi yasa aka ce potential direction. Yauwa, sai kuma akwai evening star. Wancan mun yi morning star, sai kuma evening star. Shi kuma evening star a uptrend ake samun sa, ma'ana a resistance level kenan. Kun gani, gashi nan mun kewaye shi, da tsayin da shadow ɗinsa na sama da shadow ɗinsa na ƙasa girman sa ɗaya, sai kuma yana da ɗan ƙaramin body. Gashi nan kuma jikinsa kore ne. To idan ya faru wannan, ma'ana kasuwa kenan za ta yi juya, za ta sauka ne, za ta yi ƙasa. To lokacin kai kuma sai ka sai da kayanka, ka jira kasuwa ta dire support level ɗinta kafin ka siyi wani kayan. To gashi nan kamar yadda kuke gani, arrow ya nuna yana down kenan, ma'ana alama ce wacce muka yi ta nuna cewa da ka gan shi wannan, kasuwa za ta yi ƙasa ne. Amma a cikin exchange ba za ka ga wai an rubuta ma evening star ba ko kuma an rubuta ma potential. A'a, kawai kai ne za ka gane da ka gan shi. Gashi nan ya bayyana kuma ya yi confirming, ga wasu jajaye nan candlestick sun bayyana, don haka kasuwa za ta yi ƙasa ne, sai ka sai da kayanka. To sai kuma shooting star. Shi shooting star yana da matuƙar haɗari. Shi muke kira da pin bar. To duk inda ka gan shi ya bayyana, shi ma a uptrend yake bayyana. Don haka da ka gan shi, ka yi ƙoƙari ka sai da kaya, ka jira ya yi retracing, ya yi correction, ya je support level ɗinsa tukuna, sai ka ƙara siyayya. Nan ake nufi da swing point. Yawwa, da ka gan shi, ga nan za ka gan shi shadow ɗinsa na sama dogo, body ɗinsa kuma ɗan ƙarami, sai shadow ɗinsa ɗan mitsitsi za ka gani, da ƙyar za ka hange shi. Gashi nan kuma yana bayyana, kuna gani kasuwa ga nan ta fara sauka, ta canja alƙibla. Ga nan ba abin da za ta yi illa ta sauka. Gashi nan kamar yadda muke muku alama na wannan arrow, gashi nan ya arrow ya kalli ƙasa, don haka kasuwa za ta yi ƙasa kenan. Yawa, shi ake kira da shooting star. Da zarar kun ga. Yawa, sai kuma inverse hammer. Kun ga ita wannan gashi nan, ita kuma a down trend ta bayyana. To ana samun kuma hammer ɗin kanta, ita kuma a sama za ku ga ta bayyana, ita kuma a uptrend take bayyana. Ita kuma in kuka ganta, kasuwa za ta yi ƙasa ne. Amma ita kuma wannan inverse hammer, gashi nan kanta, ita kuma ya bayyana. Kun ga ta yi kama da wannan, menene wannan wanda muka gama ɗin yanzu? Let me remind it.
Wannan pin bar, yauwa, pin bar. Ita kuma kun ga da ta bayyana a uptrend, kasuwa ta canja alƙibla, ta faɗi. Shi kuma inverse hammer, da inda kuka ganta ta bayyana, za ku ga a downtrend take bayyana. Gashi nan mun zagaye ta, mun circling ɗinta. Za ku ga wannan shadow ɗinta na sama dogo, na ƙasa kuma ɗan. Sai kuma kamar yadda kuke gani, ga kuma three black crow. Shi kuma gashi nan candlestick ne suke zuwa su haɗu. Gashi nan za ku gan su. Na farko wannan shadow ɗinsa ɗan ƙarami kuma bai kai na biyunsa girma ba. Sai na ukunsa kuma bai kai na biyun girma ba. Shi kuma za ku ga na ukun wannan ɗinsa, shadow ɗinsa ya bayyana ɗan ƙarami a sama. To idan dai kuka ga wannan, kasuwa za ta canja alƙibla ne daga sama, price zai sauka, zai dropping, zai faɗi, kasuwa za ta faɗi, kasuwa za ta rinƙa yin ƙasa. Shi ake kira da three black crow, potential direction down. Gashi nan arrow ya nuna mana cewar zai yi ƙasa ne. To da inda kuka ga wannan, sai ku kula idan kuna trading, ku sauka, ku jira kasuwa ta je support level ɗinta, sai kuma ku ƙara yin wani buying ɗin. To amma da inda kuka ga wannan, a yi ƙoƙari a fita daga cikin kasuwa idan kuka haɗa dukkan wasu. Sai kuma three white soldier. Su kuma za ku gansu, bambancin su da wancan ƙalilan ne. Shi kuma wannan three white soldier, shi kuma candlestick ne koraye suke bayyana. Na farko za ka ga yana da shadow a sama, yana da shadow a ƙasa, amma shadow ɗin 'yan ƙananu ne, bodinsa babba. Sai kuma na biyu, za ku ga candlestick ɗin ya fi na farko girma, amma za ku ga shadow ɗinsa na biyun shi kuma guda ɗaya ce a sama take, 'yar ƙarama. Sai kuma candlestick ɗin na uku, za ku gan shi ba da shadow sama, bai da shadow a ƙasa, amma candlestick ɗin kuma duk ya fi na farko da na biyu girma. To idan kuka ga wannan, kasuwa za ta yi sama, potential direction up, kasuwa za ta yi sama ne. To da yadda kuka ga wannan sun bayyana, to mutum sai ya yi siyayyarsa. Kasuwa ta bashi, ta nuna min alaman cewa za ta yi sama, bayan kun haɗa dukkan wasu indicators da kuma wasu abubuwa da suka kamata ku haɗa a na trading ɗinku. Sai kuma ga nan wannan, shi kuma ake kira da rising three method. Shi kuma idan kuka gan shi, za ku gan shi candlestick na farko yana da shadow guda biyu, yana da body ƙarami, body ɗinsa babba ne amma kuma bai kai na biyu girma ba. Shi kuma body ɗin na biyu, za ku ga shadow biyu gare shi, sama ɗaya sama, ɗaya ƙasa. Ta ƙasan ta ɗan fita ɗan sama girma kaɗan shadow ɗin. Sai kuma ƙaramin candlestick wanda girman sun kusa zuwa da na farkon. Su kuma kuka gan su, za ku gani akwai candle kuma na farko, za ku gani a farko kore da gabansa sun bayyana, kowane yana da shadow ƙananu. To wanda kuka ga wannan, kasuwa za ta canja alƙibla ne, daga ƙasa za ta yi sama. Yawa, an samu canjin kasuwa kenan. Rising three method, shi kuma potential direction ɗinsa uptrend, zai kasuwa za ta yi sama kenan. Abinda za ka yi a gun, za ka yi buying ne, za ka yi siyayyar ka ne. Sai kuma falling three method. Shi kuma gashi nan, za ku ga candlestick ɗin na farkon gashi nan babba ne ja, ko yana da shadow a sama, yana da shadow a ƙasa. Ga nan su kuma guda uku koraye mun zagaye su. To idan da kuka ga wannan, kasuwa za ta faɗi ne, sai ku yi selling a daidai gurin. Za ku ga koraye na farko shadow sa iri ɗaya ne da na ƙasansa, shi ma na biyun, shi ma na ukun, haka duk shadow irin girman su ɗaya. Amma kuma za ku ga candlestick ɗin na farko bai kai na biyun, bai kai na tsakiyan ba girma, da na gaba da na bayan, da na farko da na ɗaya da na uku, za ku ga girman su ba su kai na farkon ba girma. To duk inda kuka ga wannan, su kuma kasuwa za ta yi ƙasa, falling kenan. Duk inda kuka ji falling, daman ƙasa kenan, faɗuwa. To a daidai lokacin sai kai selling, ka jira kasuwa idan ta je support level ɗinta, in ya so sai ka wani ƙara wani buying ɗin. To a daure a danna mana subscription, a danna alamar ƙararrawa da liking.
Kuma a spinning top up, shi kuma yana bayyana ne a direction guda biyu. Yana fitowa a uptrend, yana fitowa a downtrend. Idan ya fito a uptrend, shine yake nuni da kasuwa za ta yi ƙasa, ko a 15 time frame, 15 minute time frame, ko a 1 hour time frame, ko dai a wanne time frame dai. Idan dai ka ga spinning top up, to magana yake guda biyu. Shi yasa aka sa potential direction, aka sa arrow a sama, aka sa arrow a ƙasa. To yana fitowa ne a uptrend, yana fitowa ne a downtrend. Da zarar ya fito spinning top up, spinning top, To kasuwa za ta canja ne, ko ta ƙasa ko ta sama. Idan ya fito a uptrend, kasuwa za ta yi ƙasa, za ta faɗi. Already dama mun yi maganar menene uptrend, menene downtrend. To idan ka gan shi a uptrend, kasuwa za ta yi ƙasa. Idan a downtrend ka gani, kasuwa za ta yi sama. Potential direction up or down. Sai kuma bullish engulfing bar. Daman wannan a waccan tsohuwar lecture da muka yi mun yi bayanin sa. Bullish engulfing bar, idan aka ce bullish engulfing bar, shine idan kore ya zo ya yi engulfing ɗin jan candle, ya fi koren, ya fi girma, ya fi na bayansa girma, kuma na bayan ja, na gaban kuma kore. Ga nan za ku gani mun kewaye shi da ja da kore. Koren ya yi engulfing ɗin jan, ya shanye jan saboda ya fi shi girma. Jan za ku gani ga shi shadow ɗinsa na saman ɗan ƙarami, na ƙasan babba. Shi kuma koren shadow na saman ƙarami, na ƙasan babba. To shi ake kira da bullish engulfing bar. Ga shi nan potential direction ɗin shi, arrow ya nuna sama, don haka kasuwa za ta yi sama idan ya bayyana a gashi nan down trend. Yawwa, masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Idan kai sabo ne wannan YouTube channel, ka danna mana subscription, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura sabbin videos, za a sanar da kai cikin gaggawa. Mun gode da irin subscription da kuke danna mana da kuma alamar ƙararrawa da kuke danna mana. Za mu ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shiryen mu.